Mu fuskar mu da murmushi.
Mutumin banza.
Bakin cikin da kake mani ba na biye ta shi.
Mutumin banza.
Dukan wutar da kake rura ta ta gargashi.
Mutumin banza.
Kamar kana yi min susa a kusha kushi.
Mutumin banza.
Tafiya muke lafiya lau.
Cewa wani ɓangare daga cikin 'yan arewa sun ce ba su yarda da wannan tafiya ba, har sun fito a kafafen watsa labarai sun ce su ba sa cikin wannan tafiya. Kuma gashi wannan gwamnati ta ce kai ne halattaccen shugaba da ta sani a jihar Legas. Me za ka ce dangane da wannan abu?
To, Matazu, akwai wannan abun ba sabon abu ba ne. Lokacin da Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallama, akwai waɗanda suka ce ba su yarda da shi ba, bisa za a kawo shi daga ƙauye, kuma bisa za a kawo shi ba a kawo shi mai arziki ba. To har yanzu akwai burbushin 'ya'yan waɗannan mutane a duniya ba su gama karewa ba. Don haka ba sabon abu ba ne a ce Allah ya yi abu mutum ya ce a'a bai yarda ba. Haka kuma za mu ɗauki wannan abu wani abu ba. Lokacin da Allah ya ni'ima ce sai ka samu jikokin waɗannan mutane sun ce Allah bai isa ba. Don duk wanda Allah ya ce na yi wa wani kaza, kace sai ka ga yadda za a yi, to ka nuna Allah bai isa. Don Allah a cikin Alƙur'ani mai girma ce shi ke ba da mulki ga wanda yake so, kuma yana karɓa ga hannun wanda yake so, kuma ya sake damƙa wanda yake so. Da haka duk musulmin da ya imani da wannan, to bai dace dan ya ga an ce abu kaza ya gushe daga hannunsa ba ya koma hannun wani, ya fara zage-zage, yana ɓace-ɓace, yana magana ɗan ƙauye, ɗan ƙauye da ɗan birni duk halitta ce da Allah. Kuma Allah da ya ga dama sai ya ɗauki ƴaƴan iyayen Obama ya kai su Amerika daga bauta suka haife shi, ya zo ya zama shugaban ƙasar Amerika. Da haka mu wannan aya da Allah ya saukar Alƙur'ani mun yarda da ita.
Assalamu alaikum. Mai magana dai Alhaji Muhammad Dan Mayabo, Chairman Shukuran Salam International Matuwan Market, Chairman Board Trustee Arewa APC Lagos State.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin kafuwar ita kanta APC Arewa Community a matsayinka na uba jagora kuma.
To alhamdulillah, asalin wannan siyasa ta mu haro daga AD. Kullum ba su waju wata ga kasan mai yana gwamnan Lagos. A wannan zamani muke AD tare da shi. Muka yi zaɓe wata rana a makarantar Edo ba firamare school. Mun yi zaɓe, wannan zaɓe ya shafi lokacin Sidi Ali, Allah ji da shi ne ciyaman namu. Ya riga mu gidan gaskiya, Allah ji kanshi. Mun yi wannan zaɓe a wannan makarantar Edo ba, inda muka tashi a kowane lokacin gama mutum biyar biyar. Ni na Alhaji Haruna mu ne muka kaddamar da wannan abin da shi marigayi Sidi Ali. Shi ne ciyaman, ni ne deputy chairman nashi. Kuɗi Agege first vice, Muhammadu Gagari Alaba shi ne second vice. Kabiru Akita shi ne muka ba sakatare a wannan lokacin da wannan zaɓe muka yi. Haka muka je muna ta wannan tafiya daga AD har aka dawo AC. Muna nan aka dawo ACN. Muna nan muna yi. Sai da Ali Allah ya mai rasuwa wannan lokacin ya riga mu. Daga inda sai muka fara kaddama wa mu 'yan arewa, ma wanda yake ganin cewa shi sakatare sai kuce ce shi ne ciyaman ba sai da ba riga ta ba ciyaman ya riga mu gaskiya gaskiya. Nan muka fara samun rikici namu na siyasa nan Lagos, wanda ni tushen abin na wanda na san haka ne. Duk lokacin gama muna ciyamomi. Daga sakatare sai kuce ce shi ne ciyaman da bayan marigayi sai da Allah ya mai rasuwa. Ka ce a ya zai yi ga deputy chairman ga vice vice guda biyu, sakatare ya zama ciyaman ba zai yi ba. Haka muka samu na namu na zamani a Jamawale shi ne ciyaman na party na Lagos State. Ya aka ba mu lokacin marigayi sai da ya rasu gadda za a fara campaign na Fashola ne takarar gwamna. Muka haɗu muka wannan kamfe, aka bani mota ta kamfe. Aka yi kamfe na Fashola, aka yi shi zaɓe kowa gama, aka yi mun ga lokaci ya zo ba zaɓen gwamna za mu yi zaɓe namu na arewa.
Ƙasan da suke yi shine AD. Ana nan suka koma
Allah a zauna, chairman zai bayani, da Allah a zauna, da Allah a zauna.
Aka dawo AC.
Da Allah mutanen na gaban nan su ba mu guri, da Allah wanda suke gaban nan sai haƙuri da Allah.
APC.
A saurara, chairman zai bayani, a saurara.
To irin ayyukan da
A saurara da Allah.
Manyanmu na arewa suka ba mu shawara. Shawararsu shi yasa yau muka ci moriya. Har yau nan na tsaya a kansila Lagos, na ci na farko, na sake ci na biyu, har aka sake bani makamin Majority Leader of the House, Ikoyi Obalende LCDA.
Muna godiya ranka ya daɗe.
Tafiya muke lafiya lau kai kai dangi shi.
Mutumin
Sada ko kuma ce bakin ciki.
Mutumin banza.
Ka hau gada ko ka ja sai ka saki.